Na ga Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje da su Sunusi Lamiɗo Sunusi da su Aminu Bayero da manya-manyan malaman Fulani da 'yan siyasar Fulani da sarakunan Fulani da manya-manyan akademiyin na Fulani sun fito sun kawo abebaɗe wajen guda 10 na al'adun Hausawa, ana so a ruguje shi, a rushe shi. Allah sarki, lokacin da na fito na ce Hausawa, Fulani ƙasa suke nema, Fulani ƙasa suke nema. Wa'yansu daga cikin ku suka ji abin kamar abin almara. Ba almara ba ce ba. Idan kana so ka ruguza al'umma, ka rusa ta, to ka goge al'adunta, ka goge sunanta, ka goge duk wani abu wanda ya shafi auratayyarta da zamantakayyarta da bikinta, to wannan al'umma za ka iya share ta, ka goge ta, kamar da kanta ita wace ce. Yau muna 15 ga watan 4 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na ga Rabi'u Musa Kwankwaso da gaggagaggan 'yan ta'adda mikiyan Hausawa na gidi da suke cikin Jalla babbar Hausa Kano garin Muhammadu Rumfa. Na ga sun fito ba kunya ba tsoron Allah, sun ce za su hana duk wata al'ada ta Bahaushe abin da shafi auratayya. To 'ya'yan Hausawa, ku sani ku daɗa sani, duk mutumin da aka ce an goge al'adarsa to so ake a share tarihinsa. Tsaya mu koma baya. Fulani sun ƙirƙiro tarihi na Hausa bakwai da Banza bakwai da Bayajidda. Wannan gwagwarmayar ta tabbatar ƙarya ce. Ni Kaltum Alumbaji Tami har Iraq na je, har Baghdad, museum ɗin Baghdad na shige shi. Na tambayi manya-manyan shugabanni a wannan museum ɗin. Na ce wai akwai wani abu, wani mutum da ake ce masa Abu Yazid, ɗan sarki, an ci ubansa da yaƙi, ya gudu ya je Afirka ya yi aure ya haifi ‘ya'yaye. Kun san Larabawa nan me suka yi mini? Kallo na suke, da suka kalle ni irin kallon na wane irin maganar kike faɗa? Kamar maganar jahilai ko kuma ta mahaukata. Suka ce a tarihinsu na Larabawa, idan aka ce wannan sarki ne, ba 'ya'yan da ya haifa ba ko danginsa, an san su, an san kuma inda suka tafi, a rubuce kuma suke. A museum ɗin Baghdad, tun kafin Larabawa su mamaye wannan guri, akwai tarihinsu. Kun san ƙasar Baghdad ita ce tarihi. A nan ɗan adam ya fara karatu da rubutu. Ƙasar Baghdad ita ce a nan Annabi Shit da Annabi Idris suke a kwance. ‘Yan uwana Hausawa, abinda suka faɗa min Larabawa suka ce ƙarya ne. Babu wani sarki da aka yaƙa aka ci da yaƙi har ita fa Afirka ya yi aure har ya haihu, da akwai, da kin ga sunansa, da kin ga sunan ƴaƴayensa a wannan gurin. A tarihin Iraq ba a taɓa samun wani ɗan sarki ya je Afirka ba ma, babu. To wannan muka fito muka faɗa, har wani Bafulatani Prof ya fito ice tabbas tarihin Bayajidda tarihi ne na gaskiya ba na ƙarya, tarihi ne na ƙarya ba na gaskiya ba. Tarihi ne wanda aka ƙirƙira, wani prof ne ya faɗe shi, ina da bidiyo ɗin. Amma wannan magana ta Abba Hikima ce ta fito da ni a gurguje, zan nemo bidiyo ɗin in ɗora muku shi, da harshen Hausa ike magana. Ina tsammani duk kun gani wani Bafulatani da ya fito ike cewa babu shakku tarihin Bayajidda ba tarihin gaskiya ba ne, tarihi ne ƙirƙirarren tarihi. To me isa aka ƙirƙira wa al'umma tarihi na ƙarya? Don a goge tarihinta a karɓe tarihin, don a goge al'adarta a karɓe al'adar, don a goge ita wujud ɗinta a ce ba ta nan. Abin da yanzu ake yi kenan a Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun fi ƙarfinka, kai ba Fulatani ne, me isa al'adar ku ta Fulani ba ku daina ta ba? Me isa ba a hana sharu ba? Me isa ba a hana shaɗi ba? Me isa ba a hana coko ba? Me isa ba a hana cire ba? Me isa ƴaƴanku suna ta'addanci abinda kakanku ɗan Fodiyo igada har yanzu suna nan suna yi ba ku hana ba? Ai wannan al'adar ku ce ta Fulani ta kisa, ta zubar da jini. Me isa ba ku hana ta ba? Sai he kai he kuɗin lefe, sai kuɗin na gani ina so, sai kuɗin toshi, sai dukiyar aure, Sai kuɗin sayan baki, sai kuɗin buɗar kai, sai kuɗin 'yan mata, sai kuɗin iya wannan ne shine a gaban ku, sai gara, sai bikin amarya da ango, sai shi za ku hana? Aha, yani ku kun yarda ku yi bikin ku na 'ya'yan Fulani har ku ce Fulani dead. Amma 'ya'yan Hausawa ba za su yi biki ba. A'a, ba za su yi gara ba. A'a, ba za a kai kuɗin zance ba. A'a, ba za a yi buɗe baki ba. Babu kuɗin sayan baki. Wannan al'adar mu ce ta Hausawa ta shekaru malayoyi, ba ku isa ku canja ta ba. Ku kuma Hausawan Kano, wannan shiru da kuke, wannan shiru da kuke, wannan shiru da kuke, kuna ruguza kanku, kuna rusa kanku, domin in an rusa Kano an rusa ƙasar Hausa. Kano ita ce cibiyar Hausa. Abba Hikima, ubanka za mu ci. Alƙalin da i wannan abun ubansa za mu ci. Don mun san wannan ba wani abu bane. Kun san idan kuka ce malamai su fito su yi magana, za mu ci uban malaman. Ai da abin da aka ɗaura da shugaban Hizba, da shi aka ɗaura zai fito i wannan maganar, sai aka ce yanzu malamai ba su da daraja, domin ya fito shi shugaban Hizba ya ce ba zai hana 'yan maɗigo ba, domin waɗanda suke maɗigo ɗin matan manya-manyan mutane ne, shi yasa ba zai hana maɗigo ba. Amma kun kasa hana maɗigo, ba ku yi dokar maɗigo a hana ba, amma kun yi dokar a daina kai kuɗin zance, kuɗin na gani ina so, kuɗin buɗar kai, kuɗin kama hannu, kuɗin sayan baki, kuɗin ango da amarya, kuɗin 'yan mata, wannan duk kun hana. Ina abin ike? Wannan al'ada ce ta Bahaushe kenan. Da haka da haka har a matar da Bahaushe shi wane ne, domin duk wanda aka goge al'adarsa an goge shi baya nan. Hausawa, kusan irin hatsarin da muke ciki a hannun Fulani. Hausawa, sai kun daina zaɓar Fulani, domin abin da i ba su dama, sika wannan abun mulki ne, iko ne, yau in ba mulki a hannunsu, in gwamnan Kano Bahaushe ne, shi wannan Abba Hikima ɗin ko an ce ije kotu, ko da yana shan giyar wake, bai isa ya je kotu ice zai hana al'adun Hausawa ba, domin ya san gwamnan da ike kan karagar mulki Bahaushe ne. Amma me zai hana ba za a ci mana mutunci ba? Gwamna ba Fulatani, mataimakin gwamna ba Fulatani, sanatoci Fulani, 'yan majalisu Fulani, alƙalai Fulani, lauyoyi Fulani, me zai hana ba za a ci mutuncinmu ba? Wannan dabara ta rage ka mai shiga rijiya. Tuntuni nake ce muku, ina son wani zakakuri ya fito ibigi ƙirji, Bahaushe gaba da baya, uwa da uba, matarsa Bahaushiya, ya fito ice zai takarar gwamna. Ni Kaltum Alin Baji ni ce zan ɗauki nauyin saya masa duk abin da zai kamata ya tsaya i takarar gwamna. Ina kiran 'ya'yan Hausawa, ina buƙatar ku ku ƙaru, ku daɗa ƙaruwa. Duk wanda yake so i zama gwamna ya fito, ba a jam'iyyar Kwankwasa ba. Ni za ka zo gurina, ni zan nema maka jam'iyyar, kuma za mu yi maka kamfe a matsayinka na Bahaushe don ka karɓo 'yancinmu, don ka ji kukanmu, don ka hana a goge al'adarmu, don ka hana a goge tarihinmu. Domin wannan abin dole sai Bahaushe da kansa shine zai maganin wannan ta'addancin. Gashi nan abin da suka rubuta, abin da suke so a yi. ‘Ya'yan Hausawa, Fulani haka suka yi a Murtaniya. Za ka ga ɗin Murtaniya ga tsawo ga ƙarfi, amma bai san ko shi wane ne ba, bai san asalinsa ba, bai san tarihinsa ba. Yau wajen shekara 500 haka suka goge tarihin 'yan Murtaniya. Ɗan Murtaniya an mai da su bayi, ba su da ikon su mallaki gona, ba su da mulkin, ba su da iko su yi zaɓe, ba su da iko su mallaki gida. Yanda ake sayan akuya haka ake sayar da mutane a Murtaniya har yau ɗin nan da nake magana. Shekarun baya Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana su, ba sa yi ɓaro-ɓaro, amma suna yi a ɓoye. Ko yanzu kake so ka je ka sayi indigenous ɗin 'yan Murtaniya, za ka je ka siya. Abin da Fulani suka yi wa 'yan Murtaniya kenan, abin da suke so su yi mana kenan. Ba ku ji ba Fulani in mun ce babu wata ƙabila bi a ɗaya, Bahaushe daban, ba Fulatani daban, ce ai ba Fulatani da Bahaushe ai an zama hanta da jini, haka suke cewa, ce suke cewa an yi auratayya. To haka suka yi wa 'yan Murtaniya, abinda suka fara auratayya. Da suka kai ƙarfi, sai kuma ɗan da aka haifa sai a kashe uwarsa in uwar indigenous ce, sai a kashe ubansa in uban indigenous ne. Da haka kuka ga waɗannan koɗaɗɗun a Murtaniya, real ɗin 'yan asalin Murtaniya, 'yan asalin Murtaniya baƙaƙe ne kamar mu, Fulani ne suka kashe su, suka goge tarihinsu, sauran kuma aka mai da su bayi, su ne wa Fulani aikin bauta har yau ɗin nan da nake magana. Saboda haka 'ya'yan Hausawa, ku sani gatanmu mu ne kanmu. Ba mu da shugabanni, ba mu da sarakuna, ba mu da 'yan siyasa, ba mu da malamai. To amma muna da yawa, muna da matasa, muna da ƙarfi, muna da ƙuri'a.
Don haka wannan ƙuri'un namu mu nuna, mu ɗauki fansa akan Fulani, kar mu ƙara zaɓar Bafulatani. Kar ku bar Rabi'u Musa Kwankwaso i zama shugaban ƙasa. Kar ku ƙara barin Abba Gida Gida i zama gwamna. Kar ku ƙara barin wannan Kawu Sumaila i zama sanata. Kawu Sumaila Bafulatani ne. Kawu Sumaila Bafulatani ne. Ubansa Bafulatani, uwarsa Babarbariya. Kawu Sumaila Bafulatani ne, kar ku amince da shi. Kar ku yarda da shi. Haka i faɗa da bakinsa. Da ne bincike sai aka ce ƙarya ne, uwarsa ba Babarbariya ba ce, uwarsa Bafulatana ce, ubansa Bafulatani ne. Ya ce Babarbariya ce don i samu daraja da ɗaukaka, don a ce yana da jinin tsarkakakkun al'umma. Kawu Sumaila, kai Bafulatani ne. Barau Jibrin Maliya Bafulatani ne, gashi nan ya fito ma anemar waƙarsa ta Fulani yana girgiza kansa. ‘Ya'yan Hausawa, abin da fa Fulani suke so su yi, so suke su goge tarihin mu, su ruguja musu, goge musu, goge tarihin mu. Wannan kisan ƙare dangi, wannan kisan kiyashi, ba su doka a daina yi ba, amma kuma sun doka za a hana al'adar Bahaushe. Dama sun ce idan kana so ka mulki mutum, ka bautar da shi, bai san shi bawa ba ne, sai kai masa abebaɗe kamar haka. Abu na farko, ka goge tarihinsa, ka rubuta mata tarihi wanda kake so ice yadda shi ne tarihin nasa, ka ruguza shi, ka goge shi, ka matar da shi, shi kansa ɗin shi wane ne, domin wanda bai san tarihin kansa ba, ba zai taɓa sanin shi wane ne ba. Wanda bai san daga inda izo ba, ba zai san a inda yake ba, har kuma inda zai tafi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka canja sunansa, sunansa na ƙabilarsa, ka hana shi, ka sa masa sunan wata ƙabilar. Yanzu in tambaye ku, a addinin Musulunci kun ɗauka akwai suna? Babu suna a addinin Musulunci. Duk wanda ice muku akwai suna na Musulunci, ƙarya ike. Ku zo mu duba mu gani. Umar kafiri ne, Musulunci shiga ya canja sunansa. Ali kafiri ne, Musulunci shiga ya canja sunansa. Uthman kafiri ne, Musulunci shiga ya canja sunansa. Ababakar kafiri ne, Musulunci shiga ya canja sunansa. Khadija bintu Khuwailid kafira ce, Musulunci ta shiga ta canja sunanta. Amina wacce ta haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafira ce, ta yi bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal, ta sha giya. To in ka sa wa ‘yarka Amina, ka san sunan Musulunci ne? Ba sunan Musulunci ba ne, sunan Larabci ne. Halima wacce ta shayar da manzan Allah a kafirci ta mutu. In ka sa wa ‘yarka Halima, ka sa mata sunan Musulunci? Ba a Musulunci ba ta mutu, ba ta shiga Musulunci ba, ba ta yarda da manzo ba har ta koma ga Ubangiji. Sunan mahaifin manzan Allah Abdullah. Abdullah ba sunan Musulunci ba ne. Waye la ɗin? Kafiran Quraysh suna bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal. La ɗin shine Abdullah, la ɗin wannan babban gunki na cikin garin Makka, wanda kafiran Quraysh suka bauta masa ashadda kufran wa nifaqan. Don haka ‘ya'yan Hausawa, ku koma sunanku na gargajiya. A addinin Musulunci, Allah bai ce ga sunan da za ka sa na Musulunci ba. Ko da wasa. Waɗanda aka ambata a Musulunci a Ƙur'ani su ne Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da Yahaya da dai sauransu. An ambaci sunan a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau huɗu a cikin Alƙur'ani mai tsarki. In banda wannan suna, babu suna da za a ce, in banda waɗannan suna, ba wanda za a ce waɗannan sunan naki ne, wanda Allah ya saukar da su har Allah ya ambace su a cikin littattafai masu tsarki. Don haka ‘ya'yan Hausawa, ku riƙe al'adunku, ku riƙe al'adunku, ku bijire, ku fito ku yi zanga-zanga. Idan kuka yi aure, ku bayar a kama ku a rufe kuɗin, mu ɗauki lauyoyi. Ai magana duniya ta ji, UNESCO ta ji cewar al'adar Hausa ana so a goge ta. UNESCO ta ji, ku kai kayan aure, ku sai baki, wai hatta zaman ajo ana so a hana, abin da ya shafi duk al'amuran Hausawa so ake a hana. Ku yi kar ku fasa, idan kun yi an rufe ku, a kai UNESCO. UNESCO ce take kare al'adu na ƙabilu daban-daban. Duniya ta ji yanzu akwai Jaruma Hausa. Za mu yaɗa a duniya, a TikTok, a Facebook, a YouTube, a Twitter, duniya ta ji. In ta kama UNESCO ɗin za mu iya tura mata saƙo ga abin da Fulani suke so su yi wa ƙabilar Hausa, ana so a goge al'adar Bahaushe. UNESCO ba za ta yadda ba. Ku sani UNESCO ita take karewa al'adu na ƙabilu daban-daban. Kar ku ji tsoro. Ni Kaltum Alin Bajitami, ni nake faɗa muku. Fulani Lokaci ne na social media. Kun makara. Wannan abin da kun yi shi babu social media, da ba za mu san ma an yi ba, sai dai a cika kurkuku da yaranmu ba mu san me isa aka kama su ba. A'a, akan sun yi aure, sun yi al'adar su ta Hausawa. Me isa ba ku hana al'adar Fulani ba? Ba al'adar Fulani guda ɗaya da aka hana. Ƴaƴanku suna fitowa tsirara, ba ku yi doka kun hana su ba. Ƴaƴanku suna maɗigo, ba ku yi doka kun hana su ba. Ƴaƴanku suna luwaɗi, ba ku yi doka kun hana su ba. Amma al'adar Bahaushe, kaɗe-kaɗe, raye-raye, buƙata, hatta zaman ajo kuna so ku hana. Sayan baki kuna so ku hana. Sai da nakiya kuna so ku hana. Kuɗin na gani ina so kuna so ku hana. Kuɗin dukiyar aure kuna so ku hana. Lefe kuna so ku hana. Gara kuna so ku hana. Bikin suna kun hana shi. Kun ce kar a ɗaura suna. Kun ce in an yi mutuwa kar a yi zaman makoki. In an yi biki kar a kirawo kiɗa. Amma ƴaƴanku, ga 'yar gidan Ganduje da aka yi bikinta, wanda irin kaɗe-kaɗe da rene ne ba te ba. Ku kuma Hausawa mahaukata ne ku. Su Fulani sun daina al'adarsu da za a hana ku ku hannu? Fulani sun daina al'adarsu? Ba su daina al'adarsu ba. Yau in aka ce ana sallah, za su zo su yi shaɗi, za su yi coko, za su yi sharu. Aikinsu ma na ta'addanci da Allah ya haramta, amma ba su hana ba. Ƙaƙa ku ake so a hana ku taku al'adar? Hausawa, ku bijire waɗannan al'adu, kuma ku daina zaɓen Fulani. Abinda ikai mu wannan ƙasƙancin da wulaƙancin da ake so a goge tarihinmu, wallahi zaɓen Bafulatani ne. Zan maimaita, idan ana so a mulki mutum, a bautar da shi bai san shi bawa ba ne. Ka yunwatar da shi, ya zama ba shi da abincin yau, ba shi da na gobe, sai ya fita inema, to baya tunanin yanci, abinda zai ci ike tunani. Ka jahiltar da shi, jahili bai san me ake nufi da yanci ba, domin bai san ma kansa ba. Ka talautar da shi, talaka bai san yanci ba. Sannan ka goge al'adarsa, sai ka mantar da shi kansa. Ka goge sunannakinsa na ƙabilarsa, to a wannan lokacin ba zai san daga wacce ƙabila ya fito ba. Idan aka samu generation ɗaya, biyu, uku, to zance ya riga ya wuce. Wannan mutumin in aka ce mar kowane ne ma yadda zai, domin ba shi da sunan ƙabilarsa, bai san al'adarsa ba, bai san tarihinsa ba, a cikin jahilci ike, mayunwaci ne, talaka ne. To an gama da wannan al'ummar. Abin da Fulani suke so su yi mana kenan. Hausawa, kusan a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. Hausawa, kusan a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. Ko kun san Fulani abin da suke so, so suke su ruguje mu, su rushe mu, su goge tarihinmu. Kun san halina, ba na kwaina sai da zakara. Wannan kisan ƙare dangin, wannan kisan kiyashin, yawan mu ake ragewa. Daga ƙarshe kuma abin da ake so a yi da Fulanin waje da na ciki, so suke su ruguje mu, su goge, su rushe mu, su goge tarihinmu. Shehin malami, faɗa wa Hausawa, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce, wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce, to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring ɗinmu, ba mu da wani ɗan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa ƴan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin can kudu. Wani babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu? Ai ba mu da manya wanda muka sani. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko ɗan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ta ko miye ma ya faru da mu. Za mu ka gaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da? Don haka manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, kama tada al akalatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su? Kowa ya kada hannu, haka za a yi muku, da na waje da na cikin gida. Abinda ake ƙoƙari a ruguza ku, a ɓadda tarihin ku, a maishe ku kamar abinda ba a yi balle a ba da labari, shine kamata da.